Tun kuna kaman mu kuke riƙe gwamnoni, kuke riƙe shugaban ƙasa. Har yanzu lokaci bai ba da za ku matsa ku ba mu dama mu yi. Don haka shi yasa muka ce wannan coalition sai mun tabbatar mun yaƙe shi, sai mun tabbatar bai nasara ba. Mai magana a Comrade Haruna Kabiru Wakili, a tsohon shugaban jam'iyyar ADC na jihar Kano, tsohon kuma sakataren haɗakar ciyamomi na ADC na Najeriya gaba ɗaya, tsohon ɗan takarar majalisar wakilai a ƙaramar hukumar Fagge, sannan kuma ɗan jam'iyyar PDP a yanzu, kuma jagoran Anti-Coalition Movement of Nigeria.
Ba da jimawa wannan ba ka fito a kafafen yaɗa labarai kana cewa za ku ƙaddamar da wata tafiya da za ta yaƙi haɗakar jam'iyyun nan ta da aka samar a ƙarƙashin inuwar ADC. Ina aka kwana kan wannan yunƙuri naku?
Eh to, ka san wannan mutuwa da aka yi mana a Najeriya gaba ɗaya ita ta sa ba a ƙara jin mu a bidiya ba, kuma muna yi wa al'ummar Najeriya a gaisuwa da wannan babban rashi da aka yi na tsohon shugaba Muhammadu Buhari. So kuma bayan wannan mun ci gaba da activities ɗinmu, musamman wajen a haɗa kan mutane waɗanda ba su yadda ba. Ka san bayan mun yi wannan hira, ita wannan sabon shugabanci na jam'iyya ya zo ya kirawo tsofaffin ciyamomi ya dawo da su. So wanda kuma wannan abu ne mai kyau, ya mun ji daɗinsa domin yawancin mutanenmu wanda suka yi wahala su ne aka dawo da su, kuma da su za mu yi aikin Allah ya da mu tabbatar da wannan haɗaka ba ta yi nasara ba. Sannan kuma musamman mu abin da muke faɗa a matsayinmu na matasa, muna ganin cewa kusan duk wani hali da Najeriya ta tsinci kanta, su wa'annan mutane da suke so za su kwaci Najeriya su ne dai wanda suka hada. Su wane ne kabal da ake faɗa a gwamnatin Buhari? Zaka ce su ne wa'annan mutane, su suka kawo haɗakar da ta kawo Janar Muhammadu Buhari ya zama shugaban ƙasa. Wanda shi Janar Muhammadu Buhari yana da kyakkyawan niyya, to amma sun yi amfani da shi domin shi kaɗai ne yake son Najeriya ta gyaru, su ba sa son Najeriya ta gyaru. Su ne duk badakalar da Najeriya ta tsinci kanta su suka jefa ta a ciki. Shi yasa muke ganin to ba yanda za a ce waɗannan mutane su ne za su kawo mana mafita a wannan hali da muka tsinci kanmu. Tabbas mun faɗa Najeriya tana buƙatar sauyi, amma ba irinsu ba. So don haka muna ganin irin waɗannan abubuwa da aka ɗauko ba abubuwa ba ne wanda za su kawo wa Najeriya ci gaba. Shi yasa muka ce to ita wannan haɗaka dole ne sai mun haɗa ƙarfi da ƙarfe, sai mun tabbatar ba ta yi nasara ba, domin mu muna ganin su duk abu ɗaya ne mu a wajenmu. Kuma ba yanda za a yi a ci gaba da raina wa talaka hankali, abin da aka yi a jiya da ba mu gane ba, an yi an wuce. Amma wannan karan ba yanda za a zo a ce wai wa'annan su ne waliyai. So wa'annan mutanen duk abin da suka yi fa ba mantawa muka yi ba, tun muna yara muke ganin su suna yi. To yanzu lokaci yayi ko dai su matsa su ba matasa dama, ko kuma za mu ci gaba da yaƙar su sai mun tabbatar ba su yi nasara ba, domin da su da abin nan kuma yanzu sun zo ina menene manufarsu wadda ta saba da wannan manufar gwamnatin da ake yi? Idan sun ci zaɓe za su dawo mana da mai ₦10 ne? Ko idan sun ci zaɓe za su dawo mana da dala ta dawo ₦50 ne? Idan suna da wannan sai mu bi su, amma suna ta suwa suna cewa wannan gwamnatin ba ta yi daidai ba. To ku me kuke so za ku yi mana wanda yake ya sha bamban da wa'annan abin da suke yi? Don haka muna ganin kawai mun gaji da a ɗauko kura da fata akuya a lulluɓe mana a kawo mana, mu kuma mutane da emotion kawai sai a bi. Shi yasa nake so ne amfani da wannan damar, mutanen da suka zazzage ni da kuma suka faffaɗi maganganu kala-kala, na yafe musu domin ba su fuskance ni ba ne, nan gaba za su fuskance ni. Dan lokacin da aka zo, lokacin da za a kawo Janar Muhammadu Buhari, idan waɗansu sun ce Allah ya zaɓa mana mafi abin da ya fi alkhairi, sai ka ji sun mutane na cewa wannan munafiki ne. To amma daga ƙarshe da aka yi zaɓen Janar Muhammadu Buhari, ai an ga abin da ya biyo baya. So don haka shi yasa mu a matsayin mu na matasa masu tasowa muke ganin cewa ba za mu zuba ido, wannan lokacin mu ne. Idan ba mu faɗan nan ba, su wa'annan kusan sun yi duk abin da Najeriya ta kamata ta yi musu ta musu. So don haka in muka zuba musu ido haka za su zo su ƙara dama mana Najeriya. Misali kana shekara 80 ba kaɗan, Still ka zo kana cewa kai zaka zo ka shugabanci Najeriya? Kana shekara 70, misali kamar shi David Mark, duk a cikin yaran da kai wa training a siyasa ba wanda kaga ya cancanta ka ɗauko shi ka bai shugaban jam'iyya ta ƙasa da ya riƙe gaba ɗaya. Tun kuna kaman mu kuke riƙe gwamnoni, kuke riƙe shugaban ƙasa, har yanzu lokaci bai ba da za ku matsa ku ba mu dama mu yi. Da haka shi yasa muka ce wannan coalition sai mun tabbatar mun yaƙe shi, sai mun tabbatar bai nasara ba. Don haka muna so mu yi amfani da wannan damar ma mu ƙara godewa mutanen da suka kirawo mu, suka ba mu shawara, kuma suka nuna cewa suna cikin wannan tafiya 100%. Muna nan muna shirye-shirye, muna tattaɓa mutanen duk da ya kamata, tun daga kan akwatuna har zuwa mazaɓu, har zuwa jihohi, har zuwa shugabanci na ƙasa. Sai mun tabbatar mun kafa structure da take da ƙarfi wadda za ta hana su tasiri a Najeriya. Kuma muna ƙara gode wa jama'a, muna ƙara gode musu da goyon baya da suke nuna mana. Kuma ina so ne amfani da wannan damar, waɗansu da yawa wai suna tunanin cewa ko ai mana barazana wannan zai sa mu bari. Ka je ka duba tarihin, ka duba ka ga daga wani gida muka fito, kuma ka duba ga mu matsorata ne, ko duk wani abu da za ka yi mana barazana zai iya sa mu canza ra'ayinmu ne? Jininmu ne mun bawa Najeriya, kuma za mu yi duk abin da za mu yi don mu tabbatar mun samar da Najeriya mai kyau, wadda gobanta za ta yi kyau ga ƙanne da 'ya'ya da sauran duk al'umma da za su biyo baya. Insha Allah sai sun gaji Najeriya mai kyau, kuma ita muke fata mu gani da yardar Ubangiji.
Kawai dai abin da wasu za su ce, irin abin nan da Bahaushe ke ce ma da aka ce da rago shahura ka tai gona, ya ce ku raba ma hankali. Atiku Abubakar ɗin nan da kake magana bai daɗe da fita daga jam'iyyar PDP ba. So lokacin da yana PDP wasu za su ce kuna tare, kuna ta yaban shi, kuna ganin cewa kamar shine zai iya gyara Najeriya. Yanzu kuma ya bar jam'iyyar, jam'iyya ce ya bari, amma dai shi shi ɗin ne, kuma kun hito kuna cewa ba ku tare da shi. Wannan ya nuna wasu za su ce dama can jam'iyya kuke mawa, ba shi mutum ba mutum ba.
To ai ita misali a demokaradiyya wajibi ne ka ga cewa jam'iyyar da kake ci ka kare ta, amma wannan baya nuna cewa in an yi ba daidai ba ka fito ka faɗa. Wannan mu abin da muke magana, ko a jam'iyyar PDP ko a wace jam'iyya ce, a sako matasa a gaba, a ba su dama su ma a lokacin su ne kwakwalwarsu yanzu take aiki, yanzu ne in ka ba su dama za ka ga sun yi maka abin da baka taɓa tunani ba. Misali yanzu ka ɗauki duniya, za ka ga cewa matasa ne gaba ɗaya. Misali mataimakin ƙasar shugaban ƙasa Amerika misali, matashi ne sa'anmu, ɗan shekara 41 misali. Saboda me? Saboda lokacin su ne science and technology, lokacin da idan ka kalli wannan wayar ta take hannunka za ka iya sarrafa ta, lokacin da idan ka ga an ce ma cyber security za ka fuskanci ina ne in ka kawo kariya, ka ba da kariya a matsayinka na shugaba, za ka sauya matasa daga barayin intanet su komo masu ba da gudunmawa a intanet don su zama biliyoniyoyi, kamar abin da muke gani a America. Za a ga matashi ne wanda yake da Facebook, matashi ne wanda yake da Twitter, matashi ne duk waɗannan platform ɗin za ga yawancinsu matasa ne kuma sun zama billionaires a ƙana
Amma Honorable Haruna Kabiru Wakili, wasu za su ce watakila dama, wasu za su ce watakila waɗannan dattawan da ake magana suna ƙoƙarin domin su share ma matasa hanyar ne kafin su kauce su ba matasan wuri.
da mutane a Na'am. To ai idan sharewa matasa hanya za su yi, sai mu gani tun a shugabancin da za su yi na jam'iyya. Idan sharewa matasa hanya za su yi, sai mu gani tun a mutanen da ake iya rufe ƙofa da su. Misali abin da ya fi damun 'yan jam'iyyar ADC a yanzu shine in an tashi za a rufe ƙofa a tattauna abubuwa masu mahimmanci, za a ga cewa wannan ba a yi da su. Sai lokacin da aka tashi za a yi show da su don a nuna mutane suna da yawa, lokacin ake gayyata su. So shi kuma a lokacin da ake rufe ƙofa da kai a siyasa.
Yanzu kai a taƙaice idan an zo an fara rufe ƙofa da kai da sauran abokan tafiyar ka, za ku aje wancan kudirin naku na yaƙa wannan haɗaka, za ku zo a ci gaba da tafiya da ku kenan?
Mu abin da muke so, su wa'annan dattijai su koma gefe su zama masu ba da shawara, su ɗauko zakwakurai duk Najeriya, ba lungu da saƙo da za ka shiga ka ɗauko mutanen da za su iya, in ka ba su shugabancin Najeriya ma za su iya riƙewa. Dan me ba za ka fito da wa'annan mutanen ba? Son zuciya ya sa ko rufe su. In ma ka ga sun ɗauko wani, sai dai su ɗauko ɗansu sa a gaba, saboda muna gani yawanci ɗayansu suke ɗaukowa sa a gaba.
So irin wannan abu mu shi muke yaƙa, kuma shi muke so mu tabbatar da cewa mun yaƙe shi, domin demokuraɗiyya ake, muna da ƙarfin iko na ƙuri'a da za mu tabbatar da cewa mun zaɓi mutumin da muke ganin zai sa goben mu ta kyau, ko kuma mu yaƙi mutumin da muke ganin zai sa goben mu ta zama ba tabbas. Don haka wajibi ne ko an kira mu ko ba a kira mu ba, in ba sa kan daidai dole sai mun yaƙe su. Idan ku suka dawo kan daidai mu ne ba ka kwamar ake kira da.
Yanzu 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 ka yi magana cewa ka koma jam'iyyar PDP, su wane ne jagororinku waɗanda suke jan matasa a jika, ko kuma su wane ne matasan da kake ganin cewa za su kai PDP a gaci?
Yanzu misali, duk a wannan jam'iyyar, wace jam'iyya ce ta ɗauki matashi ƙasa da ɗan shekara 30 ta bayi shugaban matasa na Najeriya gaba ɗaya? Sai ka ce mun jam'iyyar PDP. Ko a nan ba mu san cewa an jawo matasa ba? Ko baka san cewa a Najeriya ana ɗaukar ɗan shekara 60 a bashi youth leader ba? Ko baka san a Najeriya ana ɗaukar ɗan shekara 60 a bashi ministan matasa ba? Ko baka san duk an yi wannan ba? To amma jam'iyyar PDP, in baka manta ba, lokacin Olusegun Obasanjo, lokacin ta jawo matasa irin su Nasiru El Rufa'i, irin su Malam Nuhu Ribadu. Yau duk Najeriya ba tana alfahari da su ba? A lokacin ta jawo irin su Rabi'u Musa Kwankwaso, ta ba su gwamna suna 'yan shekara 41 da biyu misali. Duk wannan ba PDP ce ta yi ba? To tun da ta yi wannan kyankyasa tun 99, ka gaya mun wasu jam'iyya ce ta ƙara yin kyankyasa irin tata? Ko APC nan da ta zo
Yanzu dai na fahimci
ana ba su mukamai ba?
Yanzu dai na fahimce ka, ba batun jam'iyya ake ba, duk jam'iyyar da ta kira ku ta ce za ta tafi da matasa, za ku aje PDP ɗin ku koma kenan.
A guje, duk jam'iyyar da take a shirye za ta ba wa matasa dama. Matasan kuma ba wai irin wanda za a ba wanda dama ba su cancanta ba, a ƙarshe a baka ya zama ya zamto matashin ɓarawo ne ya yi sata, sai a ce to ga abin da matasa suke yi. Ba irin wannan matasan muke so ba. Matasa masu kishin Najeriya, matasa waɗanda za su kawo ci gaba ga Najeriya, matasa wanda za su sama wa 'yan uwansu matasa aikin yi, wanda za su sama wa 'yan uwansu sana'a. Waɗannan matasan muke buƙata, ba ma buƙatar matasa ɓarayi. Don haka a samo matasa nagartattu lungu da sako. Idan aka ba security dama, kowane layi akwai matashi nagartacce guda ɗaya wanda zai iya shugabanci a Najeriya. Najeriya Allah ya ba mu matasa masu ƙwaƙwalwa, masu ilimi, masu hazaƙa. Ƙasashen duniya da matasan suke zuwa suke kwashe mana na Najeriya. Ko ba ƙasashen Saudi Arabia suka ringa kwashe mana dattoci ba, likitoci matasa suna barin Najeriya? Har America da Canada. Duk matasan ba na ake kwashe su ba, saboda nan ba mu da shugabanci, saboda nan sama da shekara 40 shugabannin sun ce su kaɗai suka iya. To wannan lokacin mun ce mun ki.
DW Hausa, Hausa, Hausa.